سيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul alayhi falan yadurra Allah shay'a. Duk kuma wanda ya juya baya akan digadigansa to ba zai cutar da Allah komai ba. Wasu yajzillahu shakirin, da sannu kuma Allah zai saka wa masu godiya. Kamar da aka sani cewa wannan sura tun daga ayoyin da suka gabata Allah subhanahu wataala ji ma waɗanda aka ji musu rauni. To daga nan shedan ya samu wata ƙofa sai ya fara wato kururuwa a cikin musulmi, yana ce musu inda Muhammad ainihin da ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka har ya fasa masa ka. To lokacin sai ya koma cikin mushrikai sai yake cewa ai ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na kashe Muhammadu, na kashe Muhammadu. To wannan yasa aka ƙara samun wato rikicewar guri, su kafirai suka ƙara jin wani ƙarfin gwiwa cewa sun yi wata gagarumar nasara wacce ba su taɓa sa tsammanin za su yi ta ba. Sai suka fara yin rauni a cikin abin da suke yi na yaƙin. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya musu cewa ko da zai kasance da gaske ne an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma zai yiwu a kashe shi ɗin, kuma zai yiwu da zanto ba a kashe shi bai rayu, amma kuma ajalinsa zai zo, saboda haka zai koma ga Allah. Duka waɗannan abubuwa biyu suna iya faruwa. Yana yiwuwa a kashe shi kamar yadda annabawa da dama haka ta faru da su, an kashe wasu daga cikinsu, sannan kuma da dama sun zo sun wuce, sun shuɗe, sun koma ga Allah. Amma wannan ba hujja ba ce gare ku na ku yi sanyi akan sha'anin addini, ko yana cikin ku ko baya cikin ku, addinin yana nan wanda ya zo muku da shi. Saboda haka kamata ya ku ci gaba da riƙe addinin, ku ci gaba da tsayawa akan digadigan ku, kada ku juya baya. Saboda irin wannan ta faru ga wasu annabawa da suka gabata, amma al'ummar su ko mabiyansu ba su ja da baya ba, ba su yi rauni ba. To ku ne ya fi cancanta ya zanto ba ku yi rauni ba, saboda ku kuke da fifiko akan waɗanda suka gabace ku, a dalilin fifikon da annabinku sallallahu alaihi wasallam yake da shi akan waɗanda suka gabata. To shine a wannan ayar ta sauka, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Muhammadu ba wani ba ne face manzo ne kawai, kuma manzanni wanda manzanni hakika sun shuɗe gabaninsa. Saboda haka shi ma abin koyi ne a cikinsu wajen saƙon da Allah subhanahu wataala ya bashi na zantowarsa manzo kamar yadda suke manzo, kuma na yiwuwar a iya kashe shi kamar yadda aka kashe wasu daga cikin manzannin Allah. Allah subhanahu wataala ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunansa ƙarara, wanda wannan shine guri na farko da Allah subhanahu wataala ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunansa Muhammadu a cikin Alƙur'ani. Domin gurare huɗu ne, wannan shine mu na farko a cikin suratu Ali Imran, sai kuma na cikin suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Da Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadu bai kasance uban wani daga cikin ku ba, ya kasance manzo ne na Allah, cikamakin annabawa kuma manzo na Allah, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ya kasance manzo ne na Allah kuma cikamakin annabawa. Sannan sai a cikin suratu Muhammad, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai kuma suka yi aiki da abin da aka saukar wa Muhammadu, aka faɗe shi da sunansa.
Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Saboda haka gaskiya ne daga ubangijinsu. Sai kuma guri na ƙarshe shine a cikin suratul Fath, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammadu manzon Allah ne. To in banda wannan wurin sai a can inda Allah ya kira shi da suna Ahmad a cikin kissar Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Annabi Isa ya kira mutanansa ya gaya musu cewa shi manzon Allah ne zuwa gare su, mai gaskata abin da ya gabace shi, kuma wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad, mai bishara da wani manzo da zai zo bayana sunansa Ahmadu. Waɗannan su ne wuraren da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ƙarara a cikin Alƙur'ani. Amma duka inda Allah yake kiraye-kirayensa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama aka kira shi da ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhan rasulu. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa, ire-iren waɗannan, ya ayyuhan rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, ko a kira shi da sunan manzo ko a kira shi da sunan annabi. Saboda haka amma anan an kira shi da sunansa ƙarara. Wannan suna na Annabi sallallahu alaihi wasallama a luga yana nufin shayabo. Don Muhammad shine wanda ake yabansa, yuhmadu hamdan ba'da hamdin. Domin ba zai zama akan wannan siga ba sai idan ya kasance yaban ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yabo bayan yabo, shine ya cancanci ya zanto Muhammad, wanda ake yabansa yabo bayan yabo, yabo marar iyaka. A lokacin da aka haife shi, kakansa ce kakansa Abdul Muttalib shi ne ya sa masa wannan suna. Aka ce da shi, me aka yi kasa masa wannan suna tare da cewa a cikin iyayenka babu mai wannan suna? Ya ce na sa masa wannan suna rajautu an yahmadahu nas, don fata na mutane su yabe shi, wato ya zanto yana yin yayi abin da mutane za su ta yabansa. Kuma wannan abin shi ne ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin marubuta tarihi sun ce gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a al'ummar Laraba ba a samu mai wannan suna ba, daga kan shi aka fara samu. Amma As-Suhaili a cikin Ar-Rawd al-Unuf, sharhin sira ta Ibn Hisham, ya kawo cewa gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum huɗu ne kawai aka samu wanda aka sa masa wannan suna Muhammadu. Akwai Muhammad ibn Sufyan ibn Mujashi', kakan kakan Al-Farazdaq, ko ne mawaki daga cikin mawaƙan lokacin daular Bani Umayya, ana kira shi Al-Farazdaq, sunan shi Hammam ibn Ghalib. To kakan kakansa sunansa Muhammad ibn Sufyan ibn Mujashi'. Sannan banda shi akwai Muhammad ibn Uhaiha ibn Julah al-Ausi. Sannan banda shi akwai Muhammad ibn Humran ibn Rabi'a. An ce su waɗannan waɗanda aka kira da waɗannan suna irin suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayensu sun kasance suna fita fatauci, suna fita fatauci. Can suka sauka wajen wani basarake daga cikin sarakunan mutanen Sham, Nasara, wanda ya yi karance-karance. To shi ne ya gaya musu cewa a cikin yankinku mun karanta cewa za a aiko wani annabi kuma sunan shi Muhammadu. To sai suka yi fatan ya zanto kowa sai fatan ya zanto ko ɗansa ne. Saboda haka kowa sai zo sai ya sa wa ɗansa Muhammadu, sai kuma abin ya zo ya wuce shiru ba wani aiki. To kaga to sai da na gaske ya bayyana. To Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yana gaya musu cewa bai zo duniya don ya zauna har abada ba, bai zo don ya dawwama ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fa humul khalidun. Ba mu sanya ma wani ɗan adam gabanin ka dawwama ba a bayan ƙasa. Shin yanzu idan ka mutu su za su dawwama ne? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farko Allah subhanahu wataala ya karantar da su cewa ba wanda zai dawwama a bayan ƙasa ba ne. Saboda haka in lokacin mutuwarsa yayi zai mutu, in lokacin komawarsa ga Allah yayi zai koma, ko ta hanyar a kashe shi ko kuma ta hanyar yayi mutuwa Kamar yadda kowane mutum yake yi. Saboda haka kamar yadda sauran annabawa suka yi, haka shi ma yake. Afa in mitta aw qutila qalabtum ala aqabikum, shin yanzu idan ya mutu ko aka kashe shi sai ku juya akan digadiganku, wato sai ku ɗauki mutuwarsa ko juyawarsa akan ko kuma kashe shi, sai ku ɗauke shi dalili ne da zai sa ku bar addini. Anan Ubangiji subhanahu wataala yana musu faɗa cewa ba za ku bar addini ba saboda babu shi. Akwai ruwayoyin da aka ruwaito cewa lokacin da abubuwa suka hargitse, wasu sun rikice sun ruɗe, wasu suna cewa shikenan daga yanzu ba mu da wani abu kuma da za mu yi a rayuwarmu, suka fitar da ƙauna daga komai. Wasu ma aka ce sun ce a je a nemi Abu Sufyan a yi sulhu da shi a zauna lafiya. Saboda ka kaga batun addinin da yaɗa addinin duka an haƙura. To shine Allah subhanahu wataala yake musu faɗa akan wannan, cewa ba ku da hujjar da zai sa ku koma ku zama kafirai dan babu Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakankanin. Kuma Allah ya nuna musu cewa shi zamanto wasu a cikin addini gatan nasu ne, gatan su ne, kansu suke yi wa gata, ba shi Annabin sallallahu alaihi wasallam suka yi wa gata ba, ba kuma Allah suka yi wa gata ba. Idan sun zauna a cikin addinin sun ci gaba da riƙe addinin, to kansu za su amfanar. Idan suka bar addinin, to kansu za su cutar. Ba fa shi ne zai cutu ba, ba kuma Allah ne zai cutu ba. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Wanda duk ya juya akan digadigansa, wato yayi ridda ya bar addinin musulunci, to ya sani alal haqiqati ba zai cutar da kowa ba sai kansa. Allah ba zai cuci da wannan ba, domin Allah subhanahu wataala ba amfana yake da imaninsa ba. Kada mutum ya zaci cewa Allah yana amfana da imaninsa ko yana amfana da biyayyarsa, ta yadda in ya janye biyayyar Ubangiji zai ragu ko zai cutu ko ƙarfinsa zai ragu. A'a, wannan abin kai kake wa kanka gata. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun yi da kyau kun yi wa kanku ne, in kun munana shi ma dan kanku. Saboda haka Ubangiji ba zai cutu da komai ba. Sultanin Ubangiji da ikonsa ba zai ragu ba. Ba irin iko ne na ɗan adam ba, ta yadda yake samun ƙarfi da magoya bayansa, yake samun rauni da raguwar magoya bayansa. A nan duniya duk wani mai iko, wani mai isa, yakan ji ƙarfin isa yayin da ya zanto magoya bayansa da masoyansa suna nan da yawa. Wanda kuma suke raguwa to yake jin rauni. To shi Allah ba haka ba ne. Saboda haka babu abin da zai cutar da shi a cikin mulkinsa don kun yi ridda, don kun bar addini, ba ku cuci kowa ba. Hadisin Abu Zar, al-hadith al-Qudsi, hadisin Sahih Muslim, wanda ake cewa shine ashrafu hadisi ahli Sham. Babu hadisin da ya kai martaba a cikin hadisan ahli Sham kamar shi. Hadisin da Allah subhanahu wata'ala a ciki yake cewa ya ibadi innakum lam tablughu dhurri fatadurruni, ya ku bayina ba ku isa ku cutar da ni ba, ballantana ma ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'un, ba ku isa ku amfanar da ni ba, ballantana ma ku amfane ni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Allah ce ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za ku kasance a bisa zuciyar mafi tsoron Allah daga cikinku, mafi takawa daga cikinku, wato ku zanto zuciyarku ita ce zuciyar wanda ya fi kowa takawa a cikinku. Wanda ya fi kowa takawa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana atqakum billah.
Na'am.
Da ce ni na fi ku takawa. To da kowa zuciyar shi za ta zama kamar zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen takawa. Allah ce wannan ba zai ƙari komai a cikin mulki na ba. Ba abin da zai ƙare ni a cikin mulki na. Yace ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Allah ce ya ku bayina, da a ce mutanenku da aljannunku da na farkonku da na ƙarshenku zai zama zuciyar kowane ɗaya daga cikinku kamar zuciyar wanda ya fi kowa fajirci a cikinku. Wanda ya fi kowa fajirci a cikin mutane da aljanu shine Iblis.
To da kowa zuciyarsa za ta zama kamar ta Iblis. Allah ce wannan ba zai rage komai a cikin mulki na ba, ba abin da zai raga a cikin mulki na. Kaga ashe kenan dan kun yi ridda kun bar addinin Allah, to ku sani ba ku cuci Allah ba, kan ku kuka cutar. Addinin nan ku ya zo yayi wa gata. Annabi Allah subhanahu wataala ya aiko shi dan ya zama gata gare ku, ya isar muku da addinin da zai ɗaukaka martabar ku. Wanda yake nuna cewa shi addini Allah subhanahu wataala bai rataya shi da samuwar wani mutum ba, ta yadda idan mutumin yana nan addinin yana nan, in ya tafi addinin ya tafi. A'a, tunda dai har Allah subhanahu wataala ya ce ko annabi sallallahu alaihi wasallam ne aka rasa a bayan ƙasa ta hanyar kisa ko mutuwa, addini zai ci gaba. To kaga har Allah ya nade ƙasa ba zai yiwu ba a ce dan babu wani addini ya ci baya. Allah bai sanya ci gaban addininsa da samuwar wani ba, tunda dai har ya iya ɗauke ma'aikinsa. To kaga dan an ɗauke kowane ne, addinin Allah shi yana nan. Ko ku zama gatansa ko Allah ya masa gata da kansa. Yadda addinin Allah yake yaɗuwa a duniya, yake shiga cikin ƙasashe, ƙasashen da da ba a tsammanin addinin musulunci zai yi ƙarfi a cikinsu, amma yanzu yana ne yana ta shigar su, yana ta shigar su. Ba kuma wai ƙarfin musulmi ba ne yasa haka. Wani ƙarfi muke da shi? Ba mu da wani ƙarfi, ba wani da aka rena a duniya irin musulmi. Mun zama raunana, mun zama sakarkaru, ba wani wanda zaka samu suna ta rawar jiki wai sun ga arne irin musulmi. Ya ga game da arne yana hulɗa da shi, yana wani bature ko wani bai yahudi yana wani hura hanci. To wannan yasa shi addinin musulunci shi da kansa yake yada kansa da kansa, yake yada kansa da kansa. Dan uwa yana cewa musulunci yana shiga ƙasar Ingila, yana bani labari, yace kawai abinda ba mu da su su ne masu karantarwa. Kaga ce na addinin ba ta hannun masu karantarwa da awa yake shiga mutane ba, Allah ne yake yada shi da kansa. To saboda haka ko da wani ko ba wani, addinin musulunci zai ci gaba. Kuma bai kamata wani ya riƙe addini ba saboda ba wani shi kuma yadda addinin ya daina yi wa addini. Saboda haka kamar abin da suka kore na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar sauran manzanni ba ne wanda za su zo su wuce a ci gaba kuma da riƙe addini. Allah ya ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sauran manzanni yake, zai zo ya wuce, kuma wajibi ne a ci gaba da riƙe addini. Ban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke kan gaba a cikin yi wa Allah godiya da zukatansu da harsunansu da gaɓoɓinsu da tsayawa akan imaninsu, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhum ajma'in. Sun tsaya akan addininsu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Duk da aka samu wasu can daga cikin wani yanki na Larabawa waɗanda ba su samu zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sun yi ridda, amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ƙyale su ba, suka fuskance su, suka yaƙe su, har suka dawo da na dawowa cikin addinin musulunci. Wanda yake nuna maka cewa waɗannan suna cikin waɗanda Allah ya ce wasa yajzillahu shakiri, kuma shugaban ashakiri da shine Sayyidina Abubakar. Shine Sayyidina Abubakar. Yadda ya tsaya ya kafe, duk da cewa gashi a lokacin Madina tana cikin barazana, daular musulunci tana cikin barazana, ga waɗancan sun balle, wasu sun yi tawaye, sun ce su ba za su ci gaba da zama ƙarƙashin shugabancin Sayyidina Abubakar ba, ba dan komai ba saboda su dama suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ne, da babu shi shikenan su sun ja da baya. Wasu sun ce ba za su ba da zakka ba, wasu sun yi ridda ma sun bar musulunci, sun bi wasu annabawan ƙarya. Can kuma ga daular Rumawa, su ma suna kawo wa musulmi barazana ta ɓangaren Sham, ta ɓangaren arewa. Saboda haka musulmi suna cikin wani yanayi, ga ana cikin alhinin rashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma sayyidina Abubakar ya tsaya kai da fata akan cewa na farko wannan runduna ta Usama ibn Zaid da za su nufi yankin Sham domin kausawa da Rumawa, sai ya zartar da ita, saboda Annabi ya bar wasiyar cewa a zartar da ita. Sannan kuma zai ƙyale waɗannan da suka raba tsakanin sallah da zakka ba, sai ya yaƙe su. Sannan da waɗannan da suka ce su kuma sun yi ridda sun bi wani annabi, duk da cewa sahabbai a lokacin wasu suna ba shi shawara cewa tun da yanzu ga wata barazana ta cikin gida, bai kamata a ebe sojoji ba a tura su Yaƙi can wajen gari, wajen Madina, su nufi Sham, ce za su taro yaƙi da Rumawa. Gashi a cikin mu ma Larabawan, wasu daga cikin musulmin sun ja da baya. Ya kamata yanzu a tsaya a fuskanci wannan barazanar ta cikin gida. Sai na Abubakar ya ce ina tun gwargwadon gwargwadon godiyarsa, shi yasa sai aka naɗe ba. Mutuwar da Allah ya rubuta maka, ya kaddara maka, to kayi ta, ba maganar ka dawo a cikinmu kuma ka ƙara mutuwa. Mutuwa ɗaya ce kuma ka yi ka gama ta. Ba wani maganar wani ya zo ce annabi ya taso ya dawo har ya gamu da shi ko ya gana da shi ko ya bashi kaza kaza, duk ƙarya ne, ba gaskiya ce. Bayan haka sai da Abubakar sai ya fito, sai ya samu Umar ibn al-Khattab ya rikice, ya ruɗe, ya tsaya cikin mutane yana ta magana, yana cewa duk mutumin da ya sake cewa annabi ya mutu, sai mutane sai suka fuskanto sai na Abubakar, sai ya ce da su amma ba'd, faman kana ya'budu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana minkum ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yace to ya ku mutane, wanda duk yake bauta wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato yake bautar Allah saboda shi, to yau annabi Muhammadu ya rasu. Wanda kuma Allah yake bautawa daga cikin ku, to Allah yana nan hayyun ne la yamut, yana nan a raye ba zai mutu ba. Sai karanto wannan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sai karanta musu wannan ayar da muke karatu a cikin ta har zuwa ƙarshen ta. Sannan ya ce wallahi laka anna an-nas lam ya'lamu anna Allah anzala hadhihi al-aya. Abdullahi dan Abbas wanda shi yake bada wannan labarin ya ce wallahi kai ka ce mutane ba su taɓa jin wannan ayar ba sai a ranar, tare da cewa ayar ta riga ta sauka tuntuni, an karantar da ita, an karanta wa mutane sun ji karatunta a sallah, amma saboda rikicewa da hautsinewa an ma manta da ita, kamar a lokacin aka saukar da ita ba su taɓa ji ba hatta talaha Abubakar, sai da suka ji ta a bakin sayyidina Abubakar. Fatalaqaha minhu an-nasu kulluhum, daga nan mutane suka karɓi wannan ayar daga bakinsa. Fama asma'u basharan minan nas illa yatluha, duk wanda ka haɗu da shi sai ka jera karanta maka wannan ayar. Duk mutumin da ka haɗu da shi cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat afa in mata aw qutila qalb, sai ta zama kamar wasiya ce suke wa juna cewa ba gudu ba ja da baya, yanzu ma tafiyar ta fara. Saboda haka kada a ɗauka za mu yi sanyi da wannan addinin saboda yau Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cikin, kamar sai ta zama kamar wasiya, suna yi wa junansu caji da ita. Duk wanda ya gamu da wani ce to fa ga fa abin da Allah ya ce, man yanqaliba ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, wanda duk ya juya baya to fa ba zai cutar da Allah komai ba, kuma Allah yana zai ga masu gode masa da tsayawa akan ni'imar da ya musu, kuma zai musu sakayya. Sa'id ibn Musayyib yake cewa Umar lokacin da aka karanta wannan ayar, Sayyidina Abubakar ya karanta wannan ayar, yana faɗar wannan ayar gaba ɗaya sai jikinsa ya sai ya ce sai na sankame na yi sandardar, kamar irin wanda idan abin nan sanyi ya sa shi ya daskare, sai na ji kamar ƙafafuwa na ba za su ɗauke ni ba, ce nan take na faɗi ƙasa. A lokacin ya dawo hayyacinsa, a lokacin ya ce hatta ahwaitu ila al-ard hina sami'tuhu talaha alimtu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qad mat. A duk lokacin da yake wannan magana shi da gaske bai da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ba, sai da sayyidina Abubakar ya je yana karanta wannan ayar sai ya da cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Wannan ayar ta zama musu wani wato wani irin na'ura ce da take zaburar da su, take zaburar da su duk sanda suka ga za alama za su yi rauni to sai su tuno wannan ayar. Akwai Salim Maula Abi Huzaifa, Salim Maula Abi Huzaifa a lokacin yaƙin Yamama, Yakin da aka yi da Musailimatul Kazzab, babban makaryacin nan da ya da'awar annabta. Lokacin da aka bashi tutar yaƙi aka ce ya riƙe, sai ake masa wasiya cewa ya kula fa da tutar nan, domin wanda yake riƙe da tuta shine alamar cewa wannan runduna tana nan tsaye da kafarta. Yayin da tuta ta je ƙasa, to ma'ana runduna ta faɗi, wannan bataliyar ta faɗi. Saboda haka da aka bashi tutar bataliya, sai ake cewa da ya fa kula da tutar nan, ya riƙe ta da kyau. Sai wani ce masa, in kana ji wa kanka tsoro, to kawai ka bari mu ba mu wani tutar nan ya riƙe, saboda kakka je a nufo ka ka yadda ita ka gudu. Mutane da sun ga tuta ta faɗi za su ce to shikenan, an cinye mu da yaƙi. Don haka sai wani yake gargaɗin Salim cewa idan kana jin tsoro, to ka bari wani riƙe tutar nan. Sai yake cewa bi'sa hamilul qur'ani ana idan, in dai na zama haka mai jin tsoro kuma zan sakaci da wannan tutar, to na tirda zamantowa na mahaddacin Qur'ani. Kun sai yana daga cikin manyan mahaddata Alqur'ani zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Salim Maula Abi Hudhaifa. Yace to tirda ni ina mahaddacin Qur'ani har a riƙa gaya mu wannan maganar, wai ina jin tsoro in bar wani ya ɗau tutar. Saboda haka ya riƙe wannan tutar da hannunsa na dama. Yaƙi yayi yaƙi, aka sare hannun nan nasa na dama, sai ya da ita hagu. Yaƙi yayi yaƙi, sai aka sare hannunsa na hagu, sai ya dawo ya ƙanƙame ta da abin da ya rage na dungulminsa. Haka yayi har sai da aka shi yana kuma karanta wannan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mitta aw qutila inqalabtum ala aqabikum afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Ta zama musu wani abu ne mai zaburar da su akan addinin Allah. Saboda haka barin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga cikin su sun ji ciwon sa ba kaɗan ba. Ba a taɓa yi musu, ba su taɓa ganin wata musiba da ta kai wannan. Musulmi tun da suke a lokacin ba a taɓa yin wata musiba da ta kai rashin manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin su ba. Sun san irin ni'imar da take tare da su. To amma kuma rashin sa bata sa sun sage ba. Sai ya zama na sun ƙara ƙaimi ne a lokacin addinin musulunci ya yi ta yaɗo, ya shiga ko ina da ina. Kuma wannan ayat tana nuna maka falalar sayyidina Abubakar. Falalar sayyidina Abubakar a cikin sahabbai. Ka duba yadda sayyidina Umar yake da matsayin sayyidina Umar. Kasancewarsa shine mutum na biyu da ya zo yana magana duk mutane sai aka bashi sauraro. Amma sayyidina Abubakar yana zuwa sai aka koma sauraron sayyidina Abubakar. Shi kansa a lokacin sayyidina Abubakar ya kare shi da wannan abin wanda ya bace masa, ya ji kamar a lokacin ne ma aka sanar da shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad yake cewa fa zahara atharu hadha al-itab, tasirin wannan fada da Allah ya musu, wannan ayar da Allah ya musu fada ya ja kunnan su, sai tasirin ta ya bayyana. Wa hukmu hadha al-khitab yawma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ma'aiki ya koma ga Allah, sai tasirin wannan fadan, wannan ayaki da aka saukar da ita, yaƙi Uhud shekara ta biyu aka yi. Kaga tsakanin saukar da ayar lokacin da abin ya faru da rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kimanin shekara 8. Amma a daidai lokacin tasirin wannan fadan da Allah ya musu, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum, sai gashi wannan tasirin ya bayyana a wannan ranar. Sai na Abubakar ya karanta ayar kuma ta ratsa jikin musulmi a lokacin, kuma ta ci gaba da yi musu tasiri a dukkan wani fage na fafatawa da suka shiga. Saboda haka yake cewa lokacin da ma'aiki ya koma ga Allah, wartadda man irtadda ala aqibaihi, wanda ya ridda ya ridda, wa thabata shakiruna ala dini, masu godiya ga Allah kuma suka tsaya kyam akan addinin su, fa nasarahumullahu, Allah kuma ya ba su nasara, wa a'azzahum, ya ɗaukaka su, wa zafarahum bi adaihim, ya ba su nasara akan makiyansu, wa ja'ala al'aqibata lahum, ya sanya musu kyakkyawan ƙarshe. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da sanar da su cewa komai a gurin Allah muƙaddari ne, ba abubuwa haka suke faruwa kwatsam ba, a'a, Allah ya riga ya tsara komai, daga ciki har da komawa Komawar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mahaliccinsa, cewa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Wani rai ba zai yiwu ya mutu, wani rai ba zai yiwu ya mutu ba sai da izinin Allah. Kitaban mu'ajjala, rubutaccen abu ne kuma ƙayyadajje, rubutaccen abu ne kuma ƙayyadajje ne. Man yurid thawabad dunya nu'tihi minha, wanda duk yake nufin sakamakon duniya to za mu bashi daga cikinta. Wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha, wanda kuma ya nufi sakamakon lahira shi ma za mu bashi daga gare ta. Wa sanajzi shakirin, kuma da sannu za mu saka wa masu godiya. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da sanar da su wannan sha'ani na aqida, aqidar kaddara, cewa komai na gurin na Allah muqaddari ne, ba kuma mai iya canza kaddarar Allah. Babu wani rai daga cikin halittar Allah, na mutum ne ko na aljanna ko na dabba ne ko na tsuntsu ko na ƙwaro, duk wani abu mai rai da ka sani babu, ba zai yiwu ya mutu ba illa bi iznillah. Iri biyu ne, akwai al-iznul kauni al-qadari, akwai kuma al-iznul shar'i. Akwai izini na kaddara kamar yadda yake a cikin wannan aya, illa bi iznillah, kana cewa illa bi qadarillah, shine kaddarar Ubangiji. Akwai al-iznu shar'i, izini na shari'a, kamar yadda ce am lahum shuraka shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da waɗanda suke da, suna da wasu abokan tarayya da suka shar'anta musu wani abu a addini wanda Allah bai izini da shi ba. Anan izini na shari'a, to Allah bai umarni da shi ba. Bambanci tsakanin al-iznu shar'i, al-iznu al-kauni da al-iznu shar'i. Shi al-iznu al-kauni dole sai ya faru, dole sai ya faru. Duk abin da Allah ya izinin faruwarsa dole ne ya faru. Kuma ba sharadi ba ne cewa abin nan da zai faru Allah yana son sa. Shi baya da alaka da mahabba, baya da alaka da cewa Allah yana son abin. Sabanin al-iznu shar'i, al-iznu shar'i abu ne da Allah ya izini a kansa yana son shi, amma kuma ba dole ya faru ba. Ba dole ya faru ba. Allah ya ba da izini kowa ya yi musulunta, ya ba kowa izini ya musulunta, amma kowa ne yake musulunta? Kowa ne yake musulunta. Amma mutuwar kowa da Allah ya ba da izinin mutuwarsa zai ja akan wannan izini? Ba zai ja ba. To shi izinul qadari alkauni baka iya ja da shi. Idan aka ba da izinin ɗaukar ran mutum shikenan sai ya tafi. Yana ya so ko ya ki, ya shirya ko bai shirya ba, dole sai ya tafi. Amma shi al-iznu shar'i, izini na shari'a, shi Allah subhanahu wataala ya baka wata masaha, ya baka wata dama, man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kaga dama kai imani, kaga dama ka kafirta, illa dai ka sani akwai abin da zai biyo baya na sakamako. In ka kafirta din ba haka za a ƙyale ka ba, ka ce Allah ne ya ce ina ga dama. A'a, ya gaya maka, na atadna lil kafirina lil zalimina naran ahata bihim suradiquha. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya tanadar da wata wuta ga wanda duk ya kafirci. Saboda haka Allah yake cewa ma kana li nafsin an tu'mina illa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Babu wani rai da zai mutu sai da izinin Allah. Kitaban, rubutaccen abu ne. Ay maktuban fil lawhil mahfuz. Abu ne rubutacce a cikin lawhul mahfuz wanda Allah subhanahu wataala ya rubuta dukkan abubuwan da za su wakana na kaddara a cikin wannan littafi gabanin ya halicci halittu gaba ɗaya da shekara 50,000, 50,000 sana. Allah ya rubuta wannan. Saboda haka duk abin da ka sani yana ciki, daga ciki akwai rayukan ɗan adam. Ma yu'ammaru min mu'ammari wala yunqasu min umrihi illa fi kitabin inna zalika 'ala Allah yasir. Babu wani da zai yi tsawon rai ko kuma yayi gajartar rayuwa, shine ma'anar wala yunqasu min umrihi, ko yayi gajeriyar rayuwa, face wannan yana rubuce a cikin littafin Lauhul Mahfuz. Wani abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Bayan an rubuta a Lauhul Mahfuz, kuma za a rubuta lokacin da aka zo busa wa mutum rai yana cikin mahaifiyarsa, kamar yadda zo cikin hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, inna ahadakum la yujma'u khalquhu, a ciki yake cewa thumma yursalu ilayhi al-malak, sannan sai aiko masa mala'ika, wa yu'maru bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id.
Sai a umarci wannan mala'ika ya rubuta arzikinsa, ya rubuta ajalinsa. Bayan da yana cikin lauhul mahfuz, yanzu a sake rubuta lokacin halittarsa da arzikinsa, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta. Sannan lokacin da ake kasafta komai na shekara-shekara, Allah yana kasafin shekara a abin Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. To fiha yufraqu kullu amrin hakim ita ce ranar Lailatul Qadri. A lokacin kuma Ubangiji yakan sake yi wa halittarsa wani budget kuma wanda asalinsa yana cikin Lauhul Mahfuz. To a shekarar me zai faru, wanda zai mutu a shekarar, a ciki za a ƙara tabbatar da cewa to akwai wani yana na Lauhul Mahfuz, a shekarar zai mutu, to a rubuta a ina zai mutu, a inda zai mutu da sanadiyar mutuwarsa, sannan a rubuta a nan. To haka Ubangiji ya riga ya rubuta shi, yasa ce kitaba abu ne rubutacce, mataki mataki an rubuta shi. Wannan ba zai ci karo da kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajrihi falyasil rahimahu. Annabi yana cewa wanda duk yake so a yalwata masa arzikinsa a kuma jinkirta masa ajalinsa, to ya sadar da zumuncinsa. Wanda ce to a kenan zai yiwu a ƙara maka. Eh, shi ma ƙarin yana nan rubuce, zai yiwu a ƙara maka mana tunda Annabi ne ya ce falinsa, amma shi ma ƙarin yana nan a rubuce a cikin Lawil Mahfuz. Allah ya yi ka cewa za ka yi shekara kaza, amma dalilin da zai sa ka samu wannan shekaru shine za ka sadar da zumuncin. Saboda ka za ka sadar da zumuncin ka domin ka samu wannan ƙarin. Saboda ka shi ma wannan da sadar da zumuncin da duk abin da za ka yi shi ma yana rubuce. Ba haka kawai ya faru ba, Allah bai san da shi ba. Sannan Allah ce mu'ajjalan, ƙayyadajje ne, bayan an rubuta shi kuma an ƙayyade shi, an faɗi sanda kowane mutum zai mutu. Saboda haka babu wanda zai mutu sai ya cinye ajalinsa, sai ya cinye kwanakinsa ƙaƙaf, ba zai rage ko da daƙiƙa ɗaya ba. In ya mutu 12:30 na dare, to iya wannan lokacin dama Allah ya zai mutu. Haka yake a rubuce a daidai wannan, inda minti 15 ne, inda minti 20, inda minti 5, kowane irin mintuna ne ya ƙaru, to wannan a rubuce yake cewa sai ya wato ƙalƙale wannan lokaci. Shine mu'ajjalan ɗin. Saboda haka ba dabara ba za ta sa ka ƙara ba, ba wata dabara da za ka yi wasu ‘yan dabaru ka ce bari ka ɗan ƙara wa kanka wani abu, ba zai yiwu ba. Saboda haka jarinta da rashin tsoro ba shi ne zai sa ka mutu da wuri ba. Ragwanci da tsoro da zabunta da waye da shi ne zai sa ka yi tsawon rai ba. Saboda haka kaga ashe ba buƙatar wannan. Allah yana cewa fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Babu wani rai da Allah zai jinkirta shi lokacin da ajalin sa. To wannan aqidar da take tattare da musulmi ita ce ta sa take sa su tadhiya a lokacin da suke gwagwarmaya don ɗaukaka addinin Allah, saboda sun san komai a rubuce. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa musulmi suka iya fuskantar kowane irin hatsari wajen ɗaukaka addinin Allah. Sun san ajalinsu a hannun Allah yake. In Allah ya ce zai mutu zai mutu, in kuma Allah ya ce ba zai mutu ba wanda ya sai kashe shi. Shi yasa Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul, bayan duk gumurzun da ya sha, ya shiga yaƙe-yaƙe ya fi 100. Gumurzu dai na yaƙi, fafatawa, ya shiga ya fi 100. Haka yake cewa laqad khuttu akthara min mi'ati ma'araka. Na shiga gwagwarmaya ta yaƙi, kwamsiyawa ta yaƙi ta fi 100. Yace wa ma fi jasadi shibran illa wa fihi ta'natu rumhin aw darbatu sayfin aw ramyatu sahmin. Yace babu daidai da ɗani ɗaya a jikina, wuri ɗani ɗaya a jikina inda babu ko sukan mashi ko saran takobi ko kuma abin da cakar kibiya, babu inda babu wannan a jikina. Yace wa ha ana za a mutu ala firashi kama ya mutu al-ba'iru, amma gashi a yau zan mutu akan shimfiɗata kamar yadda raƙumi yake mutuwa. Fala namat a'yunul jubana, ce kada Allah ya bawa matsorata damar bacci. Saboda ka inda a ce sara suka shi zai sa ya mutu, To da shi tuni sai buzunsa, ko buzunsa ba ma sai buzunsa ba, da shi tuni ko buzunsa babu. Amma sai gashi da yake Allah subhanahu wataala ya rubuta masa cewa zai ainihin mutu ne akan shimfiɗarsa, haka ta kasance. Shine Allah ya ce wa man yurid thawabad dunya nu'tihi min, yake roƙon Allah ya bashi kyakkyawa a duniya, ya bashi kyakkyawa a lahira. Amma akwai wanda shi duniyar kawai yake so. Minan nas man yaqul rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana.